Da ke tafi da ni, ina son in yi magana ne akan Hussaini Gimba da Hassan Gimba, wanda Musa Kamarawa ya furta cewar a gabansa Hussaini Gimba ya kashe ɗan gwagwarmaya Dadiyata. A hukumar STS da ke birnin tarayya Abuja, Hussaini Gimba yana da bindigogi sama da 600 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. Hassan Gimba yana da bindigogi sama da 500 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. A cikin bindigogin akwai AK, akwai GFMG, akwai magazine, akwai double barrel, akwai G3, akwai AK Duna fiye da 10. Ya dace a ce a yanzu haka bindigogin an ba su su riga amfani da shi, ba a ba su ba. Kuma duk da wannan bajintan da suka yi, babu wani promotion da aka ba su a hukumance. Musa Kamarawa da ya ce Hussaini Gimba shine ya kashe Dadiyata a gabansa, Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa, Hassan Gimba sun kama shi ne a 2021. Akwai 2 years interval. Musa Kamarawa wannan akwai zargi mai ƙarfi a kansa na ta'addanci, tunda da kansa ma ya faɗa cewar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Bello Turji. Hassan Gimba su suka kama shi, suka kai shi kotu, a kotu aka sake shi. A yanzu haka Musa Kamarawa wasu wanted a ƙasar mu Najeriya. Abin da nake so 'yan Najeriya su gane shine, kar mu bari mu al'ummar Arewa, tunda mu ne matsalar tsaro ya shafa, a ce duk wani zakaran ɗan sanda da zai muna bajinta, a ce za a yi kumbiya kumbiya, a ce a adana shi kamar yadda aka aje aka adana Abba Kyari. So to ina son al'ummar Najeriya su yi watsi da dukkanin abin da Musa Kamarawa yake faɗa, ba don komai ba. Musa Kamarawa ya riga ya lashe takobin, matuƙar su Hassan Gimba da Hussaini Gimba ba su bar shi ba, sai ya kawo ƙarshen aikinsu na 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya.
To ya amma baka ganin cewa idan dai maganar da ya faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikinta, zai sa har shugaban 'yan sanda ya kafa kwamiti domin bincikar shi wannan kalamai da yi? Sannan kuma ka yi magana cewa an ɗaure shi a shekarar 2021, shi kuma Dadiyata ya ɓata a shekarar 2019. Baka ganin cewa misali ba sai yana ɗaure za a iya yin wani abu a gabansa da zai iya gani har ya ɗorar da bayanin akai ba?
Eh, ai shi shugaban 'yan sandan Najeriya IGP abin da ya yi shine daidai a matsayin shi na shugaban 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya, ya sa kwamiti a je a yi bincike, tunda korafi ne aka yi a cikin ma'aikatarsa. Abin da shugaban 'yan sanda ya yi wannan shine daidai. Abin da nake so al'umma su gane cewar shine Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa sun kama shi ne a 2020, a 2021. Kun ga kenan akwai shekara 2 tsakanin ɓacewar Musa Kamarawa da kama Dadiyata. Shin 'yan sanda za su iya ajiye mutum a sel ne har tsawon shekara 2? Ai ba zai yiwu ba. Abin da nake so mutane su gane cewar shine Musa Kamarawa halitta ne da ke da alaƙa da manyan 'yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya, wanda shine ya faɗa da kansa, da bakinsa shi ya fito ya faɗa ma al'umma, ya kuma yi masa barazanar cewar idan ba su bar bibiyansa ba, zai yi sanadiyan da za su rasa aikinsu na 'yan sanda a Najeriya. Ya faɗi wannan, akwai audio yana nan a social media suna yawo, duk wanda ke so zan iya tura masa ya saurara. Ai a kwanakin baya Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya fito ya yi maganar ɓacewar Dadiyata, ya ce a tuhumi tsohon gwamnan Kaduna Abdullahi Umar Ganduje. Me yasa al'umma ba su yi ca akan wannan lokacin ba? Wannan abin da ake yi bita da kulli ne, duk wani matsala na tsaro a arewacin Najeriya ne. Yau a Najeriya babu jami'in da ya ba da rayuwarsa ganin zaman lafiya kamar DCP Abba Kyari. Ina yake? Yana gidan yari. Hassan Gimba da Hussaini Gimba su ne saƙon nashi, wanda su ma suka sadaukar da rayuwarsu don ganin cewar ƙasar mu ta zauna lafiya. Ga su su ma ɗauko wani kumbuya kumbuya ana son su ma ja adana su. Da wannan ne nake ƙara kira ga al'ummar Najeriya da wayar da al'ummar Najeriya kai, Musa Kamarawa yana ina ne yanzu haka? Ya fito fili ya zo ya ba da shaidar ga yadda aka yi suka kashe shi. A yanzu haka fa Musa Kamarawa babu wanda ya san inda yake, ya gudu bai ma ƙasar ma gaba ɗaya. A media kurin yake wurgowa, al'umman arewa suna ta yi ta abun. Saboda Allah sai ka ce ba a yi karatu ba.
Tunda ka yi wannan magana, baka ganin cewa ba za ku jira ku ga sakamakon da shi kwamitin da shugaban 'yan sanda ya kafa zai fitar ba, domin ganin ya bayyana gaskiyar abin da ya faru? Sannan kuma menene sakonka na ƙarshe?
Dole za mu jira mu ga ƙarshen binciken da aka yi wanda shi IGP, shugaban 'yan sandan Najeriya, ya sanya. Amma ni dai abin da nake so al'umman Najeriya su gane cewar shine Hassan Gimba Hussaini Gimba burinsu ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya. Musa Kamarawa ya shaida ma al'ummar duniya cewar yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Bello Turji, ya kuma tabbatar ma da Hassan Gimba da Hussaini Gimba in ba su fita a hanyarsa ba zai zamanto silan kuɓewar yunifansu a Najeriya. Da wannan nake kira ga dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar tsaro a ƙasar mu Najeriya a watsar da wannan lamari ba don komai ba saboda sharrace a cikin maganarsa ai ya faɗa ya riga ya gama da Bello Matawalle a baya, ya masa gazafi, yanzu kuma zai gama da su Hassan Gimba. Wannan shine nake so al'ummar Najeriya su gane wane ne Musa Kamarawa, su kuma gane wane ne Hassan da Hussaini Gimba. Abin da ke tafi da ni, ina son in yi magana ne akan Hussaini Gimba da Hassan Gimba, wanda Musa Kamarawa ya furta cewar a gabansa Hussaini Gimba ya kashe ɗan gwagwarmaya Dadiyata. A hukumar STS da ke birnin tarayya Abuja, Hussaini Gimba yana da bindigogi sama da 600 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. Hassan Gimba yana da bindigogi sama da 500 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. A cikin bindigogin akwai AK, akwai GFMG, akwai magazine, akwai double barrel, akwai G3, akwai AK Duna fiye da 10. Ya dace a ce a yanzu haka bindigogin an ba su su riga amfani da shi, ba a ba su ba. Kuma duk da wannan bajintan da suka yi, babu wani promotion da aka ba su a hukumance. Musa Kamarawa da ya ce Hussaini Gimba shine ya kashe Dadiyata a gabansa, Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa, Hassan Gimba sun kama shi ne a 2021. Akwai 2 years interval. Musa Kamara wannan akwai zargi mai ƙarfi a kansa na ta'addanci, tunda da kansa ma ya faɗa cewar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Bello Turji. Hassan Gimba su suka kama shi, suka kai shi kotu, a kotu aka sake shi. A yanzu haka Musa Kamarawa wasu wanted a ƙasar mu Najeriya. Abin da nake so 'yan Najeriya su gane shine kar mu bari mu al'ummar Arewa, tunda mu ne matsalar tsaro ya shafa, a ce duk wani zakaran ɗan sanda da zai muna bajinta a ce za a yi kumbiya kumbiya a ce a adana shi kamar yadda aka aje aka adana Abba Kyari. So to ina son al'ummar Najeriya su yi watsi da dukkanin abin da Musa Kamarawa yake faɗa ba don komai ba. Musa Kamarawa ya riga ya lashe takobin, matuƙar su Hassan Gimba da Hussaini Gimba ba su bar shi ba sai ya kawo ƙarshen aikinsu na 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya.
To ya amma baka ganin cewa idan dai maganar da ya faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikinta zai sa har shugaban 'yan sanda ya kafa kwamiti domin bincikar shi wannan kalamai da yi? Sannan kuma ka yi magana cewa an ɗaure shi a shekarar 2021, shi kuma Dadiyata ya ɓata a shekarar 2019. Baka ganin cewa misali ba sai yana ɗaure za a iya yin wani abu a gabansa da zai iya gani har ya ɗorar da bayanin akai ba?
Eh, ai shi shugaban 'yan sandan Najeriya IGP abin da ya yi shine daidai a matsayin shi na shugaban 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya, ya sa kwamiti a je a yi bincike tunda korafi ne aka yi a cikin ma'aikatarsa. Abin da shugaban 'yan sanda ya yi wannan shine daidai. Abin da nake so al'umma su gane cewar shine Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa sun kama shi ne a 2020, a 2021. Kun ga kenan akwai shekara 2 tsakanin ɓacewar Musa Kamarawa da kama Dadiyata. Shin 'yan sanda za su iya ajiye mutum a sel ne har tsawon shekara 2? Ai ba zai yiwu ba. Abin da nake so mutane su gane cewar shine Musa Kamarawa halitta ne da ke da alaƙa da manyan 'yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya, wanda shine ya faɗa da kansa, da bakinsa shi ya fito ya faɗa ma al'umma, ya kuma yi masa barazanar cewar idan ba su bar bibiyansa ba zai yi sanadiyan da za su rasa aikinsu na 'yan sanda a Najeriya. Ya faɗi wannan, akwai audio yana nan a social media suna yawo, duk wanda ke so zan iya tura masa ya saurara. Ai a kwanakin baya Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya fito ya yi maganar ɓacewar Dadiyata, ya ce a tuhumi tsohon gwamnan Kaduna Abdullahi Umar Ganduje. Me yasa al'umma ba su yi ca akan wannan lokacin ba? Wannan abin da ake yi bita da kulli ne, duk wani matsala na tsaro a arewacin Najeriya ne. Yau a Najeriya babu jami'in da ya ba da rayuwarsa ganin zaman lafiya kamar DCP Abba Kyari. Ina yake? Yana gidan yari.
Hassan Gimba da Hussaini Gimba su ne saƙon nashi wanda su ma suka sadaukar da rayuwarsu don ganin cewar ƙasar mu ta zauna lafiya. Ga su su ma ɗauko wani kumbuya kumbuya ana son su ma ja adana su. Da wannan ne nake ƙara kira ga al'ummar Najeriya da wayar da al'ummar Najeriya kai, Musa Kamarawa yana ina ne yanzu haka? Ya fito fili ya zo ya ba da shaidar ga yadda aka yi suka kashe shi. A yanzu haka fa Musa Kamarawa babu wanda ya san inda yake, ya gudu bai ma ƙasar ma gaba ɗaya. A midiya kurin yake wurgowa, al'umman arewa suna ta yi ta abun. Saboda Allah sai ka ce ba a yi karatu ba.
Tunda ka yi wannan magana, baka ganin cewa ba za ku jira ku ga sakamakon da shi kwamitin da shugaban 'yan sanda ya kafa zai fitar ba domin ganin ya bayyana gaskiyar abin da ya faru? Sannan kuma menene sakonka na ƙarshe?
Dole za mu jira mu ga ƙarshen binciken da aka yi wanda shi IGP, shugaban 'yan sandan Najeriya, ya sanya. Amma ni dai abin da nake so al'umman Najeriya su gane cewar shine Hassan Gimba, Hussaini Gimba burinsu ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya. Musa Kamarawa ya shaida ma al'ummar duniya cewar yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Bello Turji, ya kuma tabbatar ma da Hassan Gimba da Hussaini Gimba in ba su fita a hanyarsa ba zai zamanto silan kuɓewar yunifansu a Najeriya. Da wannan nake kira ga dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar tsaro a ƙasar mu Najeriya a watsar da wannan lamari ba don komai ba saboda sharrace a cikin maganarsa ai ya faɗa ya riga ya gama da Bello Matawalle a baya, ya masa gazafi, yanzu kuma zai gama da su Hassan Gimba. Wannan shine nake so al'ummar Najeriya su gane wane ne Musa Kamarawa, su kuma gane wane ne Hassan da Hussaini Gimba.